Mabuɗin zuciya, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Gudu sosai ya shiga yi jin motocin bayansa sun ƙara wuta sosai, alamun shi suke bi. Sosai yi musu nisa, musamman da ya canza hanya ya ɓace musu gaba ɗaya. Sai a sannan ya nutsu ya fara tafiya a hankali har ya isa inda yake so ya isa. Ya tsayar da mashin ɗin ya taimaka mata ta sauko. Daga kanta tai tana kallon saman gidan da suka tsaya a gabansa. Tafiya ya so mai ta bi shi da sauri tana mamakin waye shi. Kwankwasa ƙofar yayi, mai gadin ya buɗe da sauri yana kallon sa. "Barka da zuwa, yallaɓai." Bai yi magana ba kamar yadda tunda suka taho bai ce komai ba. Yin gaba kawai yayi bayan yayi mata alamun ta biyo shi. Da jan kafa ta shiga bin nashi har suka dangana da wani babban falo. Zut babu alamun motsin kowa. Bai tsaya ba ya wuce falon zuwa wani ɗaki da ke ɗaure da matattakalar bene. Kallon ɗakin ya a karon farko, cikin wata irin murya ya magana ya ce, "Ki shiga ciki." Bai jira ta ce komai bai shiga haurawa zuwa saman ya bar ta tsaye a wajen. Cikin tunanin me ya kamata ta yi. Me yasa hakan ke faruwa da ita a cikin wasu 'yan awoyi da ba su gaza 24 ba? Gaba ɗaya rayuwarta ta canza zuwa wani bigire na daban tare da mutane mabambanta, wanda ta kasa tantance su waye. Menene alakar ta da su da kuma yadda suke wasa da rayuwarta? Tunowa da ta yi da abin da ya faru a garin da za su sato ta, yasa ta ji kukanta ya tsananta. Zaune suka yi ta da Umma bayan sun gama cin abincin tare. Ta ɗauko littafinta tana sake dubawa saboda gabatowar jarabawar da za su fara ta WAEC. Tana da so da burin karatu sosai. Shi yasa ma mahaifinta ya tsaya mata sosai ya saka ta a makaranta mai kyau a wajen garin nasu na Matazu. Ya kawo ta cikin garin Katsinan ya samu private boarding school mai kyau ya saka ta. Tun da dama tana da son karatun, sai ta ba da himma sosai ta yi karatun har zuwa yanzu da ta zo matakin ajin ƙarshe a karatun nata. Zuwan ta gida kenan bayan an ba su hutun sati ɗaya, wanda da sun koma za su fara jarabawar, kasantuwar ba su da wani jini na kusa da su a garin na Matazu, sai abokan arziki. Yasa tun sanda ta zo bata je ko ina ba, tana zaune a gida tare da Umma. Bata san dalilin zuwan su garin na Matazu ba, tunda Umma ta sanar mata su ɗin ba nan ne asalin su ba. Aiki ne ya kawo su garin suka saba, wanda ko bayan da aka canza wa baban wajen aiki bai saka sun bar Matazan ba, suka ci gaba da zaman su. Idan ya je wajen aiki yayi sati 2 sai ya dawo gida yayi sati. Haka yake yi kowanne lokaci. Yana da sana'ar da yake yi a garin na Matazu inda yake da babban provision shop, babu abin da baya siyarwa. Hakan ya saka Allah ya buɗa masa yake samun alkhairi sosai, suka cikin rufin asiri da wadata. Dan kaf sashin da suke babu mai rufin asiri kamar mahaifin nata. Mahaifiyar da ta yi haihuwa da yawa, sai dai ba ta tsawon rai, da sun fara tasawa suke mutuwa. Sai ita kaɗai Allah ya bar musu, shi yasa suka kwallafa rai akan ta sosai suke kula da ita. Suka ba ta ingantacciyar tarbiyya. Shigowar baban kenan wajen 9 na dare bayan ya baro shago, tun da dama idan yana gari shi ke kula da komai. Sai idan baya nan ne wani aminin sai yake ci gaba da kula masa, wanda yake riƙe da amana tsawon lokaci babu wanda ya taɓa jin kansu. Zama ya a gefen Umma, ta tashi da sauri bayan sun yi mashi sannu da zuwa ta kawo mishi ruwa ya sha. Kallon yar ta siye, zuciyar shi na jin wani irin yanayi mara daɗi. Aish ya kira ta da sunan da duk lokacin da yake jin nishaɗi yake kiranta da shi. Sai dai wannan karan akwai wani abu a cikin muryar tasa mai wuyar fassarawa. Asalin sunan nata Aisha ne, inda suke ce mata Mafida. Daina abin da take ta yi ta tattara hankalinta waje ɗaya ta ce, "Na'am baba." Aisha, ita rayuwa ta duniya cike take da ƙalubale mabambanta, kuma kowanne mutum da tasa kalar jarabawar da yake gamuwa da ita a matsayin ƙaddararsa. Yadda mutum ya karɓi ƙaddararsa ya kuma yi imani da ita, shine matakin cin duk wata nasara a rayuwa. Ina fatan a duk yanayin da kika tsinci kanki ki zama mai haƙuri da juriya, sannan ki riƙe amana duk rintsi, kar ki ci amanar kowa, kin ji? Insha Allah baba, zan zama mai aiki da duk abin da ka ce. Allah yi miki albarka, Allah ya taimake ki ya kare ki da kariyarsa. Amin baba, ta amsa hawaye na taruwa a idonta. Duk ranar da mahaifin nata ya zauna yana mata ire-iren waɗannan nasihar, sai ta ji duk ta shiga damuwa, ta rasa dukkan kuzarinta. Sai dai yau abin da take ji ya bambanta da sauran. Wata iriyar kasala ce haɗe da fargaba suka dirar mata a lokaci ɗaya, har ta ji ba za ta iya ci gaba da zama ba. Tashi ta yi bayan ta yi masa sai da safe ta shige ɗaki. Kallon Umma yi bayan Mafidan ta tashi ya girgiza kansa yana kallon abincin da ke gabansa.
Ina tausayin yarinyar nan wallahi, addu'a za mu yi mata. Haka ne, ya faɗa a sanye ya shiga cin abincin, duk da ba wani daɗin cin yake ji ba. Yau gaba ɗaya jikinsa a mace yake, ba shi da walwala sam, ya kuma rasa dalilin da yasa yake jin hakan. Har wajen 10:30 suna zaune a tsakar gidan suna ɗan hira sama-sama, wadda duk akan Mufida ne da karatunta da burin mahaifin nata na son ta ci gaba da karatun. Kar ta tsaya, tun da dama babu wani da ya fito ya ce yana son ta a garin. Idan ma akwai to ba zai bashi ba, don yana da burin sai ta yi jami'a, ko da bata gama dukka ba amma ta fara. Idan ya so sai ta karasa a ɗakinta. Tana kwance tana ta juye ita kaɗai ta kasa bacci har suka gama hirar tasu suka shiga ciki. Tana jin sanda Umma ta shigo ɗakin ta ɗaura mata ne, sannan ta ja mata ɗakin ta fita. A tunanin ta bacci take. Ta yi yunƙurin yi mata magana amma sai ta ji kamar an makale bakinta, tana kallon ta fice, ita kuma ta ci gaba da juyi akan gado. Cikin baccin da ya ɗauke ta da kyar ta ji kamar hayaniya. Buɗe idon ta yi kaɗan, hayaniyar na ƙaruwa sosai. Da sauri ta tashi jin ƙarar wani abu da bata san menene ba. Umma, baba, ta shiga kira tana daga zaunan. Shiru, babu motsin kowa. Tashi ce ta nufi ƙofa jin kamar maganganu a tsakar gidansu da bata gama tantance na suwaye ba. A hankali ta buɗe ƙofar ta leko. Gabanta yanke ya faɗi ganin Umma da baba a kwance, wasu mutane sun zagaye su da bindiga. Jikinta ne ya hau rawa jin ɗaya daga ciki ya daka wa baba tsawa, haɗe da sake saita shi da bindiga. Ina ka ijiye su? Ka san dama za mu zo nema ko ba daɗe ko ba jima. Me yasa tun lokacin baka yi wa kanka gata ka ba mu ba? Dan Allah ku yi haƙuri, ko me kuke nema zan ba ku. Zan kuma haɗa muku da abin da ma baku nema ba. Abu ɗaya nake so, kar ku taɓa min iyalina, su kaɗai ne da ni, dan Allah. Tashi, wani ya sake daka masa tsawa. Ya tasa shi a gaba suka shiga ɗakinsa. Tsawon lokaci suka ɗauka a ciki sannan suka dawo tare yana ɗauke da wata jaka. Baba fa, babu wannan ɗan makullin fa. Me kan ubancan babu, ina yake, ina ka sa shi? Shiru, bai ce komai ba, suka shiga dukansa ta ko'ina. Sai da suka yi masa likis sannan suka sake tambayarsa, amma ya shiru. Hakan ya sake tunzura su, gashi sun ɗauki lokaci mai tsawo a cikin garin, ba sa so a samu matsala. Saboda haka sai kai babban ciki sai ta bindiga akan baban ya harbe shi, sannan ya harbi umman da ta kwallara ƙara. Ƙara ita ma ta kwalla ta zube a jikin ƙofar asume, ƙarar da ta jawo hankalinsu gare ta. Suka kuma ɗauke ta ba tare da sun yi tunanin komai ba. Bata farka ba sai a wani gida wanda bata taɓa hasashe ko tunaninsa ba. Kuka take sosai irin na batar hayyaci, kuka irin na mutumin da ya cire rai daga komai, kuka irin na wanda ya rasa mahaifansa a irin wannan yanayin mai matuƙar abin tausayi. Tun ranar take kuka, sai dai na yanzu ya sha bamban da na baya. Yanzu ne komai ya dawo mata daki-daki, wanda da sam ta kasa tantance wace ce ita, mai ya same ta. Kamar dai mutumin da ya rasa wani sashi na daga tunaninsa. Tsawon daren nan kuka kawai take, ba ta iya yin komai. Da ƙyar da jan kafa ta shiga toilet ɗin ɗakin ta yi alwala, ta zo ta rama sallar da ke kanta. Sannan ta yi nafila, ta daɗe tana addu'a ga iyayenta da rayuwar da take ciki a halin yanzu na rashin sanin ina ta dosa. Bata san kowa ba bayan iyayenta. Ta ya za ta iya ci gaba da rayuwa ba tare da su ba? Da ƙyar ta samu zuciyarta ta ɗan sauka kaɗan, ta ɗora kanta a saman katifar da ke ijiye a tsakiyar ɗakin. Tana jin tsanar mutanen da suka aikata ma iyayenta wannan ta'addancin, sannan mutumin da aka kira da suna Bashir, wanda bata iya tantance komai game da shi ba. Na ƙarshen shine RS. Ta ji sarai lokacin da Bashir ɗin ya kira shi da RS ɗin, sannan ta tuna shakar da ya yi mata a lokacin da tafi kowa buƙatar a tarairaye ta, a saurari matsalarta. Sai kuma na ƙarshe tafiya da ya bar ta a gefen titi ga duhun dare, wanda bata tunanin duk namiji mai hankali da mutunci zai yi mata abin da ya yi mata, ko da ko abin da yake tuhumar ta da shi gaskiya ne. Juyi ta sake yi tana jin a duniya bata da wanda ta tsana fiye da mutanen nan biyu, wanda ya kashe mata iyaye sannan RS. Kwananta 3 a cikin gidan tare da wata dattijuwar mata wadda take mata komai. Duk motsin da sai za ta tambayi ta matsalarta ko akwai abin da take buƙata. Tun bata saki jiki da ita ba har ta dan ware suna dan magana kaɗan kaɗan. A kwana ukun nan bata da tunani sai tunanin iyayenta. Gashi ta rasa wanda za ta tambaya. Mutumin da ya kawo ta tun ranar bata ƙara ganin ko mai yanayi da shi ba. Duk da ba wai ta taɓa fita daga bakin ba ne. Tun zuwan ta gidan wanda ta ga sadakarwa gidan yankan kai ne ko kuma masu satan mutane ne. Sai dai bata ga wani abu da yayi kama da hakan ba.
Domin hatta sallaya da Alƙur'ani mai girma an ijiye mata a ɗakin. Sannan ba ta da matsalar abinci, duk da ba ta iya wani cin kirki saboda halin da take ciki. Bata tsaya ko yin sanya ba wajen bauta wa Allah da neman zaɓin alkhairi a rayuwarta. Kullum dare haka za ta tashi ta yi sallah, ta roki Allah ya kare ta ya kuma maida ita gida, domin ta san takamaimai halin da ake ciki. Ranar da ta cika sati ɗaya ne tana zaune a tsakar ɗakin tana wasa da hannunta. Dattijiyar nan da take kira da Gwaggo ta shigo. "Taso ‘yata." Kamar wadda kwai ya fashewa a ciki haka ta miƙe ta bi bayanta, bakinta ɗauke da addu'a. Wata takalar bene ta ga sun hau suka dangana da wani hamshakin falo na alfarma. Sanyi da raɓar da ke falon kaɗai ta saka jikinta kyarma. Yana zaune fuskar sa fes akan hanyar shigowar, sanye da gilashi irin medicated ɗin nan. Babba ne, akalla zai yi shekaru 55 zuwa da 8, sai dai yanayin jikinsa bai nuna shekarun nasa ba, domin za ka yi tsammanin bai fi irin 45 ɗin nan ba. Daga gefe suka zube, ya sakar mata lallausan murmushi da ya sa ta saurin tsuke bakinta ta sauke kanta a ƙasa. "Na gode sosai mama, na gode da ƙoƙari." "Babu komai Alhaji, mu duk abin da ya danganci Alhaji Ƙarami ba ma wasa da shi sam. Ina fatan a samu yadda ake so." "Amma samu mama, sai fatan alkhairi." "Masha Allahu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya baku ladan zumunci." "Amin mama, bari mu yi magana da yar taki." To madalla, ta ce tana miƙewa tana fita. Ya kalle ta. "Aisha," da sauri ta ɗago jin ya kira sunanta. "Ki haƙuri kin ji, ki haƙuri da duk abin da ya faru. Insha Allah alkhairi ne kuma zaki ji daɗin hakan." Shiru tai tana sauraron sa. "Ki haƙuri," ya sake maimaitawa. "Ba za mu taɓa cutar da ke ba, ba kuma za mu bari a cutar da ke ba insha Allah. Na yi miki wannan alƙawarin, kin shigo hannu na gari." "Ina so na koma gida, ina so na koma wajen ummata da babana. Dan Allah ka taimaka min ka bar ni na je wajen su. Na san babu abin da ya same su, za su yi ta nema na, dan Allah ka bar ni na je." Shiru yayi yana girgiza kai a hankali, sai kuma ya taso ya dawo tsakiyar ɗakin. Sannan ya ɗauki wayarsa a hannun kujera ya shiga ɓangaren rikoda. Sannan ya tako ya zauna a kujerar da take gefenta. "Ki yi haƙuri Aisha, ki sani kowane rai mamaci ne. Allah ya yi wa mahaifinki rasuwa." Wani irin kuka ta saka wanda ta kasa ɓoye shi. Duk kukan da take a da bata da masaniyar takamaiman abin da ya same su. Amma na yanzu da gaske yake fitowa daga can cikin zuciyarta. Wani abu mai ɗaci da maƙaƙi ya zo ya tokare mata a saman maƙogarinta. Ta shiga jujjuya kan nata da take jin kamar zai cire daga gangar jikinta. Bai hana ta ba domin tana da damar yin kuka. Don haka ne ma ya yi shiru yana sauraron yadda take jin numfashi da sauri da sauri. Ta daɗe sosai a halin har kukan nata ya soma lafawa. Ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, "Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Insha Allah suna cikin aminci da yardar Allah. Ana kyautata musu zato. Zan ci gaba da kula da ke har ƙarshen rayuwata. Ki ɗauke ni a matsayin wa, uba, ƙanwa, uba da duk wata alaƙa da kike jin kina da buƙatar ta a rayuwarki. Zan cika miki burinki kamar yadda na yi ma mahaifinki alƙawari." Jan numfashi kawai take tana sauraron sa. Wace iriyar alaƙa ce da shi da mahaifinta da har zai bashi amanar ta? Ɗago kai ta yi ta ɗaga mata nasa cikin son tabbatar mata da abin da ya ce. "Gashi ki ji da kunnenki. Wannan shine burin mahaifinki na ƙarshe wanda na yi alƙawarin cika mishi da yardar Allah." Hannunta na rawa ta karɓi wayar ta kunna. Muryar mahaifinta cikin halin ciwo ne yake magana. "Kina ji na Aishatu, kina ji na?" Da sauri ta shiga gyaɗa kanta tamkar yana gabanta. "Baba," ta ce tana toshe bakinta saboda kukan da ya taso mata. "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki masa biyayya kamar yadda za ki yi min. Na yi miki alƙawarin ba za ki taɓe ba. Ina miki fatan alkhairi a duk inda kika samu kanki. Allah yi miki albarka ya cika miki burinki." Sosai kukanta ya tsananta don har wani shiɗewa take kamar wadda ranta zai fita. Sakin wayar ta yi ta kifa kanta akan kafafuwanta ta ci gaba da rera kuka. Kukan da ita kaɗai ta san ranar daina sa. Ta yi rashin da har abada ba za ta taɓa mayarwa ba. An yi wa rayuwarta giɓin da cikewarsa zai yi matuƙar wahala. Ba ta san adadin awoyin da ta ɗauka ba a waje. Ta ji lokacin da Gwaggo ta zo ta kama ta, ta taimaka mata suka koma ɗaki. Tun daga ranar komai ya ƙara matse mata. Ta ji bata da sauran farin ciki a duniya. Haka take komai sukuku, bata da walwala ko kuzari. Har zuwa ranar da ya aiko kiranta a wajen Gwaggo ta ji ainihin sunansa da Alhaji Muktar Ma'aji. Duk da a lokacin da ta san sunan tana da ƙarancin shekaru, amma saboda yawan ambatar da baba ke ma sunan ya saka ta riƙe shi gam a cikin kwakwalwarta. Tashi ta ta zura hijabi ta fito. Yau a falon ƙasan yake, saboda haka can suka nufa. Ta rusuna har ƙasa ta gaishe shi.
Ya amsa da fara'a, sannan ya tambaye ta abin da take buƙata. Ta ce babu komai, saboda haka ya ɗauko wata takarda a gefensa ya bata. Ta karɓa da hannu biyu, sannan ta buɗe ta. Exam slip ne na WAEC. Ta kalle shi da sauri. "First step kenan na cikar burin mahaifinki, Allah ya ba da sa'a da nasara." For the first time tun bayan abin da ya faru sai murmushi. A hankali ta furta, "Na gode, Allah ya ƙara buɗe." "Amin ya Allah," ya amsa, yana jin ya samu weakness ɗinta, karatu. Duk abubuwan da ya san za ta buƙata ya tanadar mata shi. Private school ce a cikin garin Kano, ya yi mata registration da komai. Ranar da za a fara exam ɗin da kansa ya zo ya kai ta har makarantar. Murnar ta ta kasa ɓoyuwa, ta yi ta masa godiya, shi kuma yana jin alamun nasararsu. Sosai ta ba da dukkan lokacinta wajen ganin ta yi abin da ya dace, ko don cika burin mahaifanta, wanda babu ranar da za ta fito ta faɗi bata tana su ta yi musu addu'a ba. Ranar da ta gama jarabawar sai ga Alhaji da wasu 'yan mata 'yan biyu kusan sa'anninta, suka yi ta murnar ganin ta, suka zauna da ita har dare, sannan suka tafi. Ta ji daɗin zuwansa. Da safe sai ga su sun dawo, suka ce mata tare za su tafi gida da ita. Ta ji su ne kawai, aiko ashe da gaske suke. Lokacin da za su tafi sai gashi da kansa tare da direba sun zo ɗaukar su, ya ce ta ɗauko komai nata, ta gama zama a nan. Haka suka taimaka mata ta ɗauki abin da za ta ɗauka suka tafi. Tarbar da ta samu a wajen matar gidan ya saka ta sakin jikinta sosai. ‘Yar gayu ta gaske, ga hutu da jin daɗi ya nuna a jikinta. Cike gidan yake da 'yan aiki a boys quarters, saboda haka babu wata wahala tun da ta dawo gidan, sai dai su yi ta hira suna ba ta labarai masu daɗi. Har ta saki jikinta da su, ta fawwala wa Allah al'amarinta, ta kuma rungumi sabuwar rayuwarta. 'Yan matan biyu, Hanan da Janan, su suka ƙara saka mata son karatu da burin zama wata abu a nan gaba. Mahaifiyarsu kuwa da suke kira da babu ruwanta da sabgar su, ta fi zama a sama, musamman idan Daddy yana gida. Sai ka wuni baka ji ɗuriyarta ba. Hakan ya ƙara kwantar mata da hankali da su da gidan baki ɗaya. Tsaye yake a gaban desk ɗin ofis ɗin Ivy. Tun bayan dawowarsa ya tattara komai da ya faru ya tura su a can bayan kansa, duk kuwa da lokaci zuwa lokaci ta kan faɗo masa, har ya ji kamar bai kyauta ba abin da ya yi ma yarinyar, duk da har yanzu wani sashi na zuciyarsa haushinta yake ji da ta zama mace mara kamun kai da ƙarya. Ya so ya koya mata hankali kamar yadda ya ce, amma kuma ba shi da wannan lokacin balle har ya iya. Shi yasa kawai ya tattara ta da komai ya jefa su can bayan kansa, ya mai da kansa so so busy da har baya son yayi zaman wasu mintuna ba tare da yana komai ba. Duk ya gallafa kansa, ya takura rayuwarsa, baya wani abu domin jin daɗinsa. Burinsa shine ya cika wa mahaifinsa alƙawarin da ya ɗauka, kuma ya tabbatar zai cika ɗin, ko ya samu sassauci daga halin da yake ciki ta ɓangaren nasa. Yana tsaye har Ivy ɗin ya gama abin da yake, ya tattara komai ya bashi. Yana mitar ya takura mishi. Bai bi ta kansa ba, yayi gaba kawai don ba shi da lokacin ɓatawa a kan shi. Idan ya gama abin da yake zai dawo kansa ne, amma ba yanzu ba. Ofis ya wuce ya durar ma sauran ayyukan da suka rage, don yana son su sake wasu manyan design da za su sake fito da kasuwar tasu sosai. Shi yasa ma yi dedicating dukkan lokacin shi wajen zana design ɗin. Don dama shine yake fitar da zanensa da kansa, ko na cotton ko na silk. Akwai wani kamfani a Scotland da suke partnership da su, sai ya aike musu, su kuma su bashi duk abubuwan da ya buƙata. Shi yasa komai na kamfanin ya zama unique sannan very qualitative. Wajen 12 ya tuna bai ci komai ba, sannan by 1:30 suka yi za su haɗu da Helen da wasu mutane. Gashi san baya haɗa yunwa da komai, amma yau saboda sauri har ya manta da breakfast. Tattara komai yayi ya ijiye a gefe, ya ɗauki waya zai kira Madan, sai ga Ivy ya turo ƙofar da wani irin sauri kamar wanda aka hantsulo, hannunsa ɗauke da waya. "Me haka, Ivy?" "Wani abu ne ya bani mamaki da al'ajabi, shine na zo na yi confirming. Ban da lokacin ka yanzu dai, yunwa nake ji." Ya raba ta gefensa zai wuce. Cak ya tsaya jin abin da Ivy ɗin ke karantawa. His Excellency President Abdullahi Muhammad Sarina wishes to invite the general public to the wedding ceremony of his children, Rafiq Abdullahi Sarina and Aisha Mukhtar Ma'aji. Da sauri ya warce wayar ya kafa wa rubutun ido kamar mai son gano wani abu. A jere ya gansu: BBC, Aminiya, Daily Nigerian da sauran kafafen yada labarai. Duk sun wallafa a shafukansu. Da sauri-sauri ya buɗe comment ɗin mutane ya duba, ya ga yadda ake ta magana, kowa na tofa albarkacin bakinsa.
Gaban table ɗin sai da sauri ya ɗauki wayarsa da ke ta faman vibration, ya kashe ta baki ɗaya ba tare da ya ce komai ba. Ya shiga rage necktie ɗin da ke makale a wuyansa don yadda ya ji kamar baya fitar da numfashi yadda ya kamata. Don't tell me kai ma baka sani ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.